Kun ga rarraban kawuka ɗin nan na musulmi, suka rarraba da masallatansu da sauransu da jefa ma junansu kawalasan da shi mai ruwa. To ai aikin maƙiya ne, aikin maƙiya ne, sun kuwa aikatu sosai sun da saboda yanzu nan zaka tsaya kana fama darga da mutum akan cewa ya gane cewa wannan aikin yana maƙiya ne, shi bai zai da ba, wai shi ne musulunci. Abin haka ya koyi musulunci, haka ya girma, haka ya kuma yanzu abin da zai yi kenan. Kuma duk 'yan shekarun na aka zo mana da wa'annan duk da ba su. To kuma yanzu ga shi an zo mana da masifofi iri-iri wanda ban ko da mafarki ba za mu taɓa tsammanin su ba. An zo kuma bayan an shiga musulmin an rarraba su, to kuma an zo kuma an zo an fara shuka gaban ƙabila. An fahimta da ƙabilanci wanda tun da nake ban taɓa tsammanin za a ce wai ana faɗa tsakanin wasu mutane sunan su Fulani da wasu mutane wai su Hausa ba, amma yanzu gashi abin da ake kenan. Na san na ta ba su ba labarin na je Afirka ta Kudu, ina tsammanin yau shekara nawa kenan, kamar shekara 24 kenan, 99 ne na je Afirka ta Kudu, 99. Yanzu kuma muna 23, yau shekara 24 da suka wuce ne kenan. To a wani taro ne muka yi a nan birnin Pretoria. To shine nan sai ana a daidai lokacin ana rigima tsakanin Tutsi da Hutu. Ban san ko Tutsi ake cewa, mu dai aka muke ko Tutsi, ko Tutsi suke cewa, amma TS suke so, ban san ko me ke ya suke a yaran su ba. Bari mun ce musu Tutsi ɗin nan, mu da Hausa muke. Da tsakanin Tutsi da Hutu. To ana rigiman kabilanci, mummunan rigiman kabilanci na kashe-kashen da ba a taɓa samun irinsa ba. An ce an kashe mutane sama da mutum 800,000, ya kwarari miliyan a wannan faɗan ƙabilanci ɗin. Galiban su Tutsi aka fi kashewa, su dun Hutu suka yi ta kisan kai. To su Hutu sun yi kama da Fulani, don su ma sun dai kama da Fulani a irin halittansu dai da kuma sana'ansu na kiwo. Su kuma Hutu na ce? Tutsi na ce nake nufi. Tutsi suka fi kama da Fulani, haka na ce? Tutsi. Su kuma Hutu sun fi kama da Hausawa. Su kuma wasu mutane yan gajejjeru kuma suna noma. Ko da ke Bahaushe ba ɗan gajere ba ne. To amma suna noma ne. To shikenan dai su Faransawa suna bayan Tutsi, su Amerikawa suna bayan Hutu. Rigimar na su Amerika da Faransa ne suka haddasa. Sai ana faɗan suka haddasa wannan faɗan ƙabilanci. To shi ne a daidai lokacin ainihin mummunan faɗa, wallahi ba kyan gani, ba daɗin ma faɗa, ainihin kashe-kashen da suka riƙa yi. To har sai ni ce a lokacin sai na ce cewa a wannan taron, abin da sa tuna da wannan taron, na ce to abin da yasa suke wannan faɗan ƙabilanci saboda su musulunci bai je wajen su ba. Inda musulunci ya je wajen su, da musulmi ne su, to za su haɗe ne. Sai na ba su mana ce mu a Najeriya akwai mu da mutanen da ake ce musu Hausawa da mutanen da ake ce musu Fulani. To nake cewa ko Iblis ya yi kaɗan ya haɗa faɗa tsakanin Hausawa da Fulani don sun zama abu ɗaya. To sai ce to ni abin da ya bani mamaki, wai yanzu an haɗa ana rigima, zage-zage irin na fitan arziki. Ana ce amma aikin maƙiyanmu ne. Za ka ga wanda ke sa a zage Bahaushe shi ke kai ma ya ce a zage Bafulatani, duk mutum ɗaya ne. Kuma in makami ne, wanda yake ba wannan makami shi ke ba wancan makami, ku kashe kanku. To sai kuma yanzu gashi Allah, abin Allah ya kiyaye, yanzu gashi haka kawai haka siddan su Faransa da Amerika sun za su yi amfani da Nigeria su kai ma Nijar hari. To wani abu daban al'ajabi shi ma. Don mu ba mu san mu tsakaninmu da Nijar muna ganin mu abu ɗaya ne. In ma kudu suna ganin ba su a ciki, to mu nan arewacin Najeriya an yi daular Shehu Usman Dan Fodiyo da kuma daular Borno. Wayannan daulolin guda biyu su aka raba tsakanin, aka tsaga su tsakanin Nijar da Najeriya. Kun ga nake ce muku Gazargamu shine babban birnin Borno ko? To har yanzu ganuwan garin na nan. Don an bar garin da waɗansu gine-gine. To kun sani rabin ganuwan yana Nijar ne, rabin ganuwan yana Najeriya. An tsaga biyu ne haka aka yi kan iyaka ɗin. Lokacin da ake tsaga kan iyakan nan ba su yi la'akari da tarihin mu ba. Kamar yadda ce muku, Borno an raba ta huɗu. Nigeria, Kamaru, Chadi da Nijar duk Borno ne.
Sannan kuma in ka bi daular Shehu Usmanu tun daga tsakanin Borno ɗin haka kai Sokoto, kowane gari an raba shi biyu ne. Ainihin za ka Haɗeja akwai wani ɓangare ya koma Nijar. Gumel wani ɓangare ya koma Nijar. In ka je kana wuce Magayantar, in ka tsallaka Gumel kake, amma ya koma Nijar. In ka zo Kazaure ma haka nan, ita ma an raba, wani wuri na Nijar. To Daura ma haka, to mafiyan Daura ma Nijar ta koma, mafiyan Daura tana Nijar ne. Katsina ma an raba ta biyu, da Katsinan Maraɗi da Katsinan Katsina. Su haka aka raba. Sannan kuma ka je daular Gobir wani ta da ita ma an raba ta ne, wata na wani ɓangaren Nijar, wasu Najeriya. Mahaifan Shehu Usman Dan Fodiyo, Marata, tana cikin Nijar. Saboda haka mu tsakanin mu nan da Nijar ya wuce ka ce tsakanin ɗan Juma da ɗan Jimmai. Duk ɗan Juma da ɗan Jimmai suna suka tara, mu Hassan da Husaini ne. Uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya. An fahimta? To su ne Hassan, tun da mahaifan babanmu Shehu Usman Dan Fodiyo yana wajen su. Saboda haka su ne Hassan, mu ne Husaini. Duk ba mu san yadda za a yi a ce ko da mafarki wai muna faɗa da junanmu. Amma kaga wa'annan la'anannun mutane sun zo za su wai su ne za su yi amfani da waina su je su kai ma yan uwan mu, kashe kanmu kenan ko. Na ji wa'ansu yan Nijar suna cewa Najeriya za su kawo masa su Najeriya kan ce a'a, ku daina cewa kan in ma abin a ce an kai muku hari ne, Allah ya sauke, yana fata ba zai auku ba. To ba mu ne muka kai muku hari ba, ainihin an amfani da wani ne wanda aka ce shine shugaban ƙasa, aka je aka kai muku hari. Ba dai Najeriya ba, dai mu ba da yawon mu ba, da sanin mu ba, da amincewa mu ba, ba yadda za mu kashe kanmu. Yawwa, saboda haka ba Najeriya za ta kai hari ba, wasu ne za su yi amfani da Najeriya. Kuma sun shayi ai sun yi bayan juyin musulunci na Iran, suka yi amfani da Saddam suka auka ma Iran, aka shekara 8 ana yaƙi. Alhali da mutanen Iraq da mutanen Iran abu ɗaya ne, saboda haɗuwansu ma har takan kai ma zaka babban mukami a Iran sai ka ga mutumin Iraq ke riƙe da shi. Akwai wannan Ayatollah Shahrudi wanda yake chief justice, ai mutumin Iraq ne, shine babban alƙalin alƙalan Iran. Eh, za ka ga manyan manyan mukamai za ka yan Iraq suke riƙe da shi, ba wani wanda ke tunanin cewa wannan ɗan Iraq ne ko tare suke kawai.